To maraba da sake kasancewa a wannan makon, ga manyan labarai da duniya ta gani. An buɗe makon ne da faɗawar tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai komar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC a Najeriya, inda daga bisani hukumomin ICPC da DSS suka riƙa fasin-fasin da shi tun bayan cewa yana naɗar wayar mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan tsaro Malam Nuhu Ribadu. Yanzu dai DSS ta faɗa za ta gurfanar da El-Rufai a gaban kuliya a ranar 25 ga Fabrairu. Shi kuma shugaba Bola Tinubu na Najeriya ya rattaba hannu ne kan dokar zaɓe ta 2026 wacce aka riƙa kai ruwa rana kanta, kuma wannan wani muhimmin mataki ne na tsara yadda za a gudanar da zaɓukan 2027. Har ila yau a Najeriya, gwamnatin ƙasar ta sanar da isar sojojin Amurka kusan 100 da kuma kayan aiki su jihar Bauchi tun bayan zargin kisan ƙare dangi kan Kiristoci da shugaban na Amurka Donald Trump a Najeriya ce ƙasarsa ta nemi ganin ta shiga don kakkaɓe 'yan bindiga a cewar ta. Mutum kusan 40 ne suka rasu a wani wurin haƙar ma'adinai a jihar Plateau, Najeriya, bayan shakar iskar gas mai ɗauke da guba a cewar hukumomi. Tuni gwamnatin ƙasar ta rufe wurin na haƙar ma'adinai saboda tsaro. A wani batun na daban kuma, a ranar Laraba ce musulmin duniya suka fara azumin watan Ramadana na 2026 bayan sanarwar da mahukunta suka fitar ta ganin watan a sassa daban-daban. A cikin makon ne kuma aka hango shugaban mulkin sojin jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani a birnin Algiers na Algeria. An rawaito cewa Tchiani ya je ne don tattauna harkar kasuwancin iskar gas da kuma inganta diflomasiyya. To a can gidan sarautar Ingila kuma, Andrew, wato kanin Sarki Charles, ne ya shiga komar 'yan sanda bisa zarginsa da aikata laifuka da suka saba da dokokin aikin gwamnati. To mu kasance tare da ku mako mai zuwa domin wasu labaran.